Biyo bayansu daga cikinsu, to shi ma ana iya kiran shi salaf, wasara ala manhajihim, matuƙar ya tafi akan ainihin tafarkinsu. Shi ko sai a ce fahuwa salafi. Su a kira su salaf alqurunul mufaddala. Waɗanda suka zo bayan su suka yadda da tafarkin su fa, sai a ce musu salafiyuna. Wa man khalafahum fi zalika, duk wanda ya saba musu a ƙarƙashin wannan kenan, to shi kuma fahuwa min al-khalaf, shi kuma yana daga cikin ainihin khalaf. Dan haka duk wanda ya ce shi ba salaf ba ne, sai a ce kai ba salaf ba ne, me kake nufi? Ya ce a'a, ni ba ruwana da tafarkin salaf. Sai a ce to kai khalaf ne, don haka kai dan bid'a ne. Yanzu ya kyamaci manhajinsu kenan. In aka ce a kai ba salaf, ka ce kai ba salaf ba ne, kai menene? Ce a yau ni ban zo a wannan zamani mai falala ba. A to amma yaya, ka yadda da tafarkin da suka bi wajen fassara Alkur'ani da sunna da wajen addini da komai? Sai ka ce eh. Sai a ce to kai yanzu salafi ne kenan. Sai ya ce eh, to alhamdulillahi. Amma in ya ce a ni fa san ba salaf ba ne, me yasa? A ni ban yadda da wannan a ce mini salaf ba, don ni ban yadda da wannan tafarki ba, saboda tafarki ne da yake da kunci. Kun kuntata kanku akan Allah ya ce ku ce kun bi, Annabi ya ce ku ce kun bi, babu neman bayani, ba wani kaza, ba wani kaza. To a ƙarƙashin wannan shi mubtadi'i ne. Dan haka sai ku kiyaye yadda za a rinka tasarrufin kalmar, hatta ga wanda yake salafi da wanda ba salafi ba, da wanda ya ce shi salaf ne da wanda ya ce shi ba salaf ba. Sai an tsaya an binciken me yake nufi da cewa shi ba salaf ba ne. Yana nufin kyama ne ga manhajin, to ya zama mubtadi'i, ya zama khalaf, ya zama khalafi. A ko kuwa yana nufin a'a, shi ai bai zo a wannan zamani ba, amma yana ƙoƙarin bin su, to wannan alhamdulillah namu ne, tare da mu yake, ya kasance ainihin salafi kenan. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. Jama'a, kun ji waɗannan bayanai waɗanda suna da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske a tsaya a fahimce su. Bari in ɗan yi mana wani ta'aliki wanda jiya na so in yi mana shi, sai lokaci ainihin wato ya ƙure mana, a inda Ibnu Taimiyya yake cewa a kama ya kuluhu ba'dul aghbiya, kamar yadda wasu wawa yake cewa. Wato kenan ashe akwai halaccin ka siffanta wasu waɗanda wautarsu ta bayyana da wawaye, ko kuma ka siffanta su da wauta, ka kira su da sunan wawaye. Ashe kenan bai zama zagi ko cin mutunci ba, sai dai siffanta su ne da hakikanin siffar da take tattare da su. Ina faɗin wannan ne saboda akwai wasu waɗanda yake 'yan bana bakwai ne waɗanda suke ƙoƙarin bin wannan manhaji, amma abin takaici ba su je sun koye shi a inda ya dace da yadda ya dace sun ƙware ba. Don haka wai su abin da suke gani gaba ɗaya a cikin wannan manhaji babu wata kalma ta kyara ko kuma mummuna da ake iya faɗa wa wani wanda ba shi cikin kan manhajin. Ba shi Ibnu Taimiyya yana cewa kama ya quluhu ba'dul aghbiya, kamar yadda wasu wawaye suke faɗi. Yanzu Ibnu Taimiyya ya siffanta su da wauta, ya kuma kira su da sunan wawaye, ba don cin mutunci ba, sai don faɗin haƙiƙanin siffar da ta zama imma lazima ce gare su, dama haka suke, ko kuma tsari'a ce gare su saboda sun samu kansu a daidai wannan ainihin matsalar akan wannan al'amarin. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sai malam yake cewa fa inna ha'ula'i, to kun ga a nan a tsakanin nan a cikin wannan nuskar taku, to akwai wata mas'ala mai girma da ta faru a cikin wannan littafi. Ita ce daidai ainihin wato shafi na 18. Kun ga wurin? Daga daidai inda muka gama karanta min anna tariqata salafi aslam wa tariqata al-khalafi a'lam wa ahkam. Kun ga wurin? A cikin taku taba'ar sai ce wa in kanat hadhihi al-ibaratu, ko da ike ita wannan magana ta cewa ainihin wato tariqatu salafi aslam wa tariqatu al-khalafi a'lam wa ahkam, idza sadarat min ba'd al-ulama, idan ta zo daga wasu malamai wato amintattu kenan, qad ya'ni biha ma'anan sihhi, haka ya zo a naku, amma ma'anan sahihan ne. Wato idan ta fito daga wasu malamai ne, to za ta iya ɗaukar ma'ana ingantacciya. To kun ga wannan jumlar jama'a, to muqmaha, saka ta aka yi, gaskiya ba ta a littafin nan. Don haka ku saurare ni da kyau ga bayanan da zan karanto muku daga cikin nuska ainihin Tuwaijiri, wadda waɗannan bayanan ina karanto su kuma zan ƙara ainihin bayanai masu ainihin dama domin in tabbatar da cewa wannan kalmar bata.
Gashi Malam Tuwaijiri ya sauke lamba nan, saurare za ku natsu da kyau. Ya ce wujida khata'un fi hadha al-mawdu', a wannan wuri an samu ainihin wato wani kuskure. Ittafaqat alaihi jami'un nusakh al-matbu'a, ya ce dukkan bugun wannan littafi gaba ɗaya sun haɗu akan wannan kuskure. Fa hasuna tanbihu alaihi, dan haka yayi kyau in tsaya in faɗakar akan shi. Wa zalika al-khata, wannan kuskure ko huwa idkhalu jumlatin fi sulbi kalami shaykh al-islam huna laysat min kalamihi. Wato wannan kuskure ya faru ne yayin da aka saka wata jumlar magana, wata magana aka saka a tsakankanin maganganun Ibnu Taimiyya wadda gaskiya ba ta cikin maganganun Ibnu Taimiyya. Wa hiya qawluhu, ita ce cewa da aka yi wai Ibnu Taimiyya da ya gama kawo waccan ka'ida ta ainihin wato su mutakallimina, wai sai ce wa in kanat hadhihi al-ibaratu, ko da ike wannan irin magana, idza sadarat min ba'd al-ulama, idan ta zo daga waɗansu malamai, wato amintattu kenan, qad ya'ni biha ma'anan sahihan, to zai yiwu ta zama tana da ma'ana ingantacciya. Wannan maganar, jama'a, kun ganta a cikin nuskar ku? To malam sai ya ce kusan dukkan nuskoki da aka buga na wannan littafi haka ta faru. Daga ciki har akwai nuskar ainihin Majmu'ul Fatawa ta Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyya. Gata wannan wadda ake ganin ma wai an tsaya an yi itina'i da ha, wato an kula da ita, an kharraja hadisanta, ita ma sai da wannan ainihin kalmar wadda take gaskiya saboda Allah akwai abin mamaki a ce waɗanda za su tsayu su irin wannan aikin ma har sun bar irin wannan ainihin wato kuskuren ya faɗo cikin wannan. Bari ku ji ainihin gashi a cikin wannan ainihin nuska ta Majmu'ul Fatawa ta Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiya, wadda Amir Aljazzar da Anwar Albaz suka haɗu wajen ainihin wato abin nan ɗinta, wadda Maktabatul Ubaikan, wadda shahararriya ainihin maɗaba'a ce ta sai da littattafai da buga su ainihin wato a Saudi Arabia. Gashi sai suka kawo من أن طريقة السلف أسلم وطريقة الخلف أعلم وأحكم، وإن كانت هذه العبارة إذا صدرت من بعض العلماء قد يعني بها معنى صحيحا. Wannan ainihin kalmar gashi sai ta faɗo hatta a cikin wannan nuska, a cikin mujalladi na 3, juz'i na 5, a cikin shafi na 9. Gaskiya saboda Allah na yi mamakin da ya zama wannan nuskar ba wai tsohuwar nuska ta Majmu'ul Fatawal Kubra wadda ake buga cikin mujalladi 35 ko da bakwai ba. Wannan gashi su da suka yi aikin sun ce sun ba da inaya. To a ka'ida in kuka ba da inaya ya kamata ku yi ainihin muqarana tsakanin annusakh al-matbu'a da annusakh al-makhtuta. To wannan yana nuna kawai wato sun ɗibe ta ne haka sun abin nan. Wannan yana daga cikin matsalar da duniyar musulunci take fama da ita yau, ainihin wato rashin tsayawa a kula da kyau wajen ainihin buga littafai. In ba kama wannan malamin ainihin Professor Tuwaijiri da ya tsaya yi wannan aiki ba, galibi wallahi wasu littafai kawai ana iddi'ai ne na wajen ainihin tahqiqi da menene, takhriji, ta'aliki, itina'i, duk sai kaga ainihin da'awa ce kawai mujarrada wadda take ba gaskiya a cikinta. Ina fata an gane wannan. Ainihin wato kamar yadda yake cewa a cikin dukkan nuskoki waɗanda ainihin aka buga da inji haka ta faru. To bari in tsaya in yi magana akan taku nuskar. Akwai takardu da na ɗibo muku daga intanet akan wannan bugun. In Allah ya so zuwa an jima za mu yi printing ɗinsu, ko zuwa gobe ko karatu na gaba wanda za a kawo kowa ya samu akan wannan nuskar taku. Domin asalin wannan nuskar da take hannunku wadda kuke riƙewa, wadda take ɗauke da ainihin sharhin Abdulaziz ibn Abdullah Arrajihi da kuma Sheikh Salih ibn Abdulaziz Ali Sheikh, wadda Dar ibn Aljauzi suka buga Alkahira, asali fa ba sharhi ne malaman nan suka zauna suka yi ba. Abin da ya faru shine kaset ɗinsu ne aka ɗauka. To sai tambaya ta taso da ya zama akwai kurakurai a cikin bugun: shin an buga wannan sharhohi ne tare da sanin masu kasusuwan? Amsar ita ce a'a. To daga nan ne sai aka buɗe fage na tattaunawa akan intanet akan ahlulhadisi.com. Shin Kenan yanzu ya dace ga duk wanda zai ɗauki kaset ɗin wani malami ya mayar da shi littafi, ya tuntuɓi malamin, ya nuna wa malamin, domin malamin in yana da ta cewa, in yana da gyare-gyare ya yi. Sai suka ce eh, wannan shine abin da ya dace, tare da cewa a wasu halayen irin wannan abin zai zama yana da wahala, amma kuma in dai har akwai ikon a yi hakan, to zai fi zama daidai. Domin ku dubi ainihin wannan nuskar ta ainihin wannan sharhin da muke ainihin da shi, wannan at-ta'liqat at-tawdihiyya على مقدمة الفتوى الحموية تا الدكتور صالح ابن فوزان ابن عبد الله الفوزان. Wannan nuskar ita ma sharhi ce ta shimfiɗa ko muqaddima ta wannan littafin. Ita ma ba rubutawa Malam Salih al-Fauzan yayi ba, zama yayi a kasir ya karantar da wannan sharhi na muqaddima. Amma me ya faru? Da ya zauna ya da ɗaliban suka ɗauki kaset ɗin, sai suka je suka zauna da suka yi transcribing, wato suka sauke a takardu, sai suka zauna kuma suka gyara, suka tabbatar da su sun yi iya ƙoƙarinsu, sai suka kai mishi ya duba, ya tabbatar tukuna, har ya sa hannu a nan ya nuna ya amince da abubuwan. Gashi da rubutun hannun shi a ranar 20 da ainihin wato 6 ga watan Rabi'i Nisani, hijira na da 1429, bara waccan kenan. Kun ga ga ainihin rubutun hannun shi inda da kanshi ya tabbatar da cewa e, ya amince da wannan ainihin bugu. Gashi nan, saboda a tabbatar da cewa ba wai kaset ɗin kawai suka ɗauka suka ainihin watsa a takarda ba tare da shi ya ainihin amince ba. Ina fata an gane. Gashi nan suka kawo tarihin kuma ma yadda lokacin da yake karatuttukan a cikin ainihin kaset, da masallacin da yake, da garin da yake, a Riyadh ne, a masallacin Amir Mut'ib da sauransu. Gashi nan dai duk waɗannan baki ɗaya suna tabbatar da cewa dole ne al'ummar musulmi su rinka taka tsantsan wajen waɗannan abubuwan. Yanzu kun ga ai a cikin matanin nuskar ainihin wato Hamawiya ta wannan wadda shi Malam Salih Fauzan ya sharhi, ba a samu wannan kalmar ba, ba a same ta ba, domin an tsaya an kula an tantance abin da yake daidai. To wannan din, insha Allah ta'ala, kamar yadda na gaya muku, gaskiya akwai kurakurai tun daga cikin matanin har cikin sharhi da ya faru. To amma abin da yake faruwa mu a ƙasashen mu a nan, 'yan kasuwa da suke zuwa ainihin galibi daga Kano suke siyo littattafan, 'yan kaɗan ne daga cikinsu ɗaliban ilimi. Sauran 'yan kasuwa ne waɗanda kawai so suke su siyo kawai su samu kuɗi. In sun ji ana neman littafi kaza kawai, wani littafin ma gaskiya daga nan Najeriya ne in suka samu asalin original copy ɗin shi daga Saudiya, sai su kai Masar, sai a je ainihin sai a sake typesetting, a sake shirya shi, sai ainihin a sake buga. To kuma za a yi abu ne na 'yan kasuwa, raba-raba haka kawai kawai shikenan sai a buga. Don haka sai ga kurakurai suna ta faruwa da makamantan haka. To kuma a nan ƙasar tamu gaskiya na lura malaman da ke karantarwa da dama ba su damu da taka tsantsan akan nuska kaza akwai kuskure cikinta, nuska kaza akwai kaza da ya faru cikinta. Don haka su ma ɗaliban da masu sai da littafan, wallahi al'azimi, ba su damu ba. Bari in gaya muku karara, akwai abokina a Kano wanda yana ɗaya daga cikin ɗaliban ilimi kuma malami ne ma, don khirriji ne na ainihin Jami'ar Islamiyya da ke Nijar, Mala Ibrahim da aka fi sanin shi da Mala Ibrahim ɗan Nijar. Wata rana da muka zauna da shi yana gabatar min da littafai, sai na ce, to amma ai wannan littafin mu in haka ne ba za mu so irin wannan ba, ga irin ta hakikin da muke so, ga shi mu sai ta hakiki kaza, mu sai nuska kaza, sai maɗaba'a kaza. Sai ce ya rantse da Allah yana mu'amala da kusan duk malaman ƙasar nan akan harkar littafai, amma shi bai taɓa jin wani malami ma da ke irin wannan. Duk malami kawai in ya ce yana son Bulugul Maram, duk wanda ka kawo karɓe zai. In ya ce Fathul Bari, duk wanda aka kawo kawai karɓe zai. To dole ne a cikin ainihin taba'at na littafai a rinka samun wanne ne za a dogara da shi, wani ta haƙiƙi, wace ɗaba'a, ta wace maɗaba'a, ta wace shekara. Ba don komai ba saboda waɗannan abubuwan da muke faɗi a yanzu su ne a zamanin da malamanmu in suka tashi karanta littafi ko karantar da littafi, in ya je ya kwafe sai ya yi muƙaranar wannan, sai ya gwada wannan nuska, wannan kwafi da ya yi, da ainihin wato asalin inda ya kwafo, da kuma wasu nuskoki waɗanda suna da dangantaka da malamin mai littafin ko kuma kai tsaye ma da ta mai littafin, don a tabbatar abin da ke ciki shine daidai. Yanzu ga misalai zan yi mana waɗanda a cikin littafin da ya shahara gare mu a ƙasar nan, littafin Bulughul Maram. Yanzu littafin Bulughul Maram akwai abubuwa da suka faru cikin shi na kwan gaba kwan baya a nuskar da take hannunmu a ƙasar nan, nuskar Darul Fikar wadda ainihin Hamidul Fiqi ya ainihin bugata. A cikin wannan nuskar, tun daga muƙaddima inda za ka ga A cikin nuskar da ta shahara a wurinmu wajen lissafa a'immatul hadith, sai ga an ce Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah. Haka aka gabatar da Tirmidhi akan Nasa'i. Amma a cikin nuskar da Samir ya tsaya ya haƙaƙa ta, ya kharraja hadisanta keke da keke, zaka ga cewa gabatar da Nasa'i ake yi akan ainihin Tirmidhi. Haka hannun Ibnu Hajar da kanshi ya rubuta cewa Bukhari, Muslim, Abu Dauda, Nasa'i, sannan Tirmidhi, sai Ibnu Majah. Kuma wannan hatta ilmance ma haka ya kamata ya zama, domin shi kanshi ainihin wato Tirmidhi ana samun hadisai waɗanda suke mawdu'ai ne ma a cikin ainihin littafin shi, wanda kuwa ba a samun waɗannan a cikin littafin ainihin Nasa'i. Kenan in dai inganci ne zai sa a jeranta su haka, wanda kuma inganci ne tunda aka gabatar da Bukhari akan Ahmad, tare da Ahmad malamin Bukhari ne, amma sai aka gabatar da Bukhari, aka ce Muslim, aka ce Abu Dauda. To a wajen inganci littafin da ke biye da Abu Dauda shine Annasa'i, sannan sai Ibnu Majah, sannan sai Tirmidhi, sannan sai Ibnu Majah. Ina fata an gane. Kun ga wannan ya faru a cikin nuskokin Bulugul Maram gaba ɗaya na ƙasar nan da ake karanta, amma ba a faɗaka haka ba sai lokacin da muka zo za mu yi Bulugul Maram wani karatu na ƙarshe a ainihin Tudun Wada, lokacin da muka sa nuska ta Samir muka fara tattauna wannan matsalar. Abu na biyu shine me? A cikin Bulugul Maram akwai ibarori waɗanda suke suma an kammaha su ne, an shigar da su ne waɗanda ba Ibn Hajar ya kawo su ba. A cikin Bulugul Maram akwai wasu hadisai ma waɗanda ba Ibn Hajar ya kawo su ba, an saka su ne. Misali yanzu hadisin farko da Ibn Hajar ya ruwaito shi a cikin Bulugul Maram, da ya kawo waɗanda suka ainihin fitar da shi, Ibnu Abi Shaiba da al'arba'a, su ne Abu Dauda, Ahmad da Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah. Sai aka kuma sa warawahu Malikun wa Shafi'i wa Ahmad. To amma ita wannan kalmar in ka dube ta a yadda ma ta zo a cikin ainihin Bulugul Maram din, an yi mata wani ainihin ƙausi mai kwana. Asali a cikin nuskar Hamidul Fiqi ne ta zo, amma ba ta a cikin Bulugul Maram wanda Ibn Hajar ya rubuta. Amma kun ga haka ake karanta gaba ɗaya, ba ma a bayyana mutane, ko da ganin wannan ƙausin ma mai kwana ya sa a ce to wannan fa ishara ce zuwa ga wannan kalmar, shigar da ita akai. Kun ga ba a faɗaka ga wannan ba. Abu na gaba, akwai hadisi sukutun da guda ba shi a cikin Bulugul Maram, hadisin ainihin Abu Huraira na addu'ar wasila: Allahumma rabba hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salati al-qa'ima, ati Muhammadan al-wasilata wal fadila wa ba'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta. Wannan hadisi rawahu al-Bukhari. A Bulugul Marami babu shi. Wani ne da ya gama kawo wannan babi na kiran sallah, sai ya samu a gefe haka daga ƙasa sai ya rubuta shi da biro. To kawai da aka tashi za a buga Bulugul Maram, kawai sai aka ɗauki wannan hadisi sai aka saka shi a ciki kawai. Wannan ibara ma za ku ga a cikin wani bugu na ƙasar Indiya haka ya faru. Wannan ibara asali ba ta cikin littafin. A wani bugu da aka yi na ƙasar Indiya an ɗauko ne, tana ƙasa ne, a hashiya take, a hamish, sai aka ɗauko kawai sai aka saka ta a ciki. Kun ga gashi irin haka ya faru ga Bulugul Maram. Yanzu malami nawa ne ya karantar da Bulugul Marami a Najeriya, ko yake karantar da Bulugul Marami a Najeriya, yake faɗakuwa ga irin wannan? To haka ire-iren waɗannan kurakuran suke a cikin bugu Minhajul Muslim wanda Darul Fikr ta yi, da Minhajul Muslim wanda Darul Jil suka yi. Haka wannan kurakuran suke a cikin littafin Umdatul Ahkam, Al'umda fil Ahkam ta Al-Maqdisi. Haka waɗannan irin kurakuran suke a cikin Arba'una Hadith. Arba'una Hadith gaba ɗayan muƙaddimar shi ma da ainihin littafin da Nawawi alkawari zai sa wanda zai fassara gharibul hadith, kalmomin duk babu a ƙasar nan. Da ka buɗe Arba'una Hadith kawai sai ga an sa alhadisul awwal, babu muƙaddiman Nawawi, babu ɗan ƙaramin littafin da Nawawi alkawari zai kawo. Duk wannan ana karantarwa. Abin takaicin shine saboda galibin malaman fa ba sun koyi ilimi ba ne ta hanyar malanta irin ta da, ta ilimin malaman salaf. Kawai mutum ne saboda ya je ya karanta lughal Arabiya, ko yana da masters, ko yana da PhD a lugha, ko ya je haya Islam ko diploma, ko ya ɗan yi karatun soro, ko kuma naɗa shi limami, kawai shi kenan sai zo fara karantar da littafi.
Ba tare da duban ire-iren waɗannan ƙa'idojin ba. Shi yasa waɗannan ɗabi'un da ake jin nake yi, sai nakan yi ina ba da haƙurin cewa a yi haƙuri kafin a saba da su. Ba wai laifi ba ne, amma saboda abu ne wanda za a ce madadin a fara karatun littafi, duk littafin da Albani ya zo zai karantar sai ta kawo wasu tarihi da wasu bayanai da bugu kaza, nuska kaza, an yi kaza, an yi kaza. Wallahi wannan mu haka malaman mu suka karantar da mu, kuma wannan shine abin da mu muke karanta a cikin tarihin malaman da, cewa haka ake domin a tabbatar da cewa wannan nuska maqru'a ce, an karanta ta a gaban wani ƙwararren malami, ya tabbatar da abubuwan da ke ciki, gyare-gyaren kuma ya faɗakar. Don haka gaskiya wannan nuskar, jama'a, ni kun ga nuskar da na koyi karatun littafin nan da ita, ga ta, Alfatwal Hamawiyatul Kubra. Gashi ba ni iya tuna dai abubuwan da suka faru a lokacin, amma ni tun a lokacin malamai na ma da suka karantar da ni sai da suka yi mini ishara zuwa ga waɗannan bayanan. Gashi ma ni sai na sa fensir haka ne suka akan abin, akan ibarar. Gashi a cikin shafi na ainihin 13 na wannan littafin. Asali ni da wannan littafin, ga ta nuskar da na koyi karatu, wadda ainihin wato a takdim na Sheikh Muhammad Abdulrazak Hamza ata, da wannan nuskar na koyi karatun. To a cikin wannan nuskar, a wannan shafin ainihin da daidai wannan kalmar take, gashi sai da aka yi mana ishara lokacin akan cewa asali. Don haka a wannan bugun ma sai da suka sa wani dash tukuna, sannan aka sa wa in kanat hadhihi al-ibara idza sadarat min ba'd al-ulama qad ana biha ma'anan sahihan. Gashi nan, gaskiya sai da na sa fensir tun a lokacin ma na ɗan yi suka akan ta, gashi haka so biyu. Jama'a, mun gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan gaskiya saboda Allah, ba don koyo ba, domin a riga a san abubuwan nan a bisa yadda ya kamata, don kar a yi ta kwafsa al'amura. Jama'a, Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. To bari mu dawo mu ji abin da Professor Tuwaijiri ke faɗi dangane da wannan kalma a cikin ta'aliƙin shi. Ya ce: wallazi yatarajjahu anna hadhihi al-ibarata laysat min kalami Shaykh al-Islam. Maganar da take gaskiya mai ƙarfi ita ce wannan maganar ba ta daga cikin maganganun Ibnu Taymiyya, wa inna ma uqhimat fihi amdan, imma dai an saka ta ne da gangan domin za ta haifar da wata fa'ida ga wanda ya saka ta. Ina tabbatar muku da cewa har al-aqidatu tahawiyya, a cikin mataninta sai da aka yi wasu irin ibarori haka, waɗanda waɗannan ibarorin gaskiya saboda Allah malamai irin su Bin Baz da Nasiruddin Al-Albani da makamantansu sun tabbatar da cewa ita ma an saka ta ne a cikin maganganun ainihin Tahawi. Sai malam yake cewa ko dai zama an saka ta da gangan ne, au sahawan, ko kuma an saka ta ne da ainihin kuskure, li'iddati umurin, saboda wasu dalilai waɗanda malamin ya dogara da su. Minha, daga ciki, awwalan, na farko, adamu wujudi hadhihi aljumla fi jami'in nusakh al-khattiyya. Wannan ainihin jumlar ba a same ta ba a dukkanin ainihin wato nuskoki waɗanda suke na rubutun hannu na wannan littafi, wallati yasilu adaduha ila tis'i nusakhin, wanda yake adadin nuskokin da suke na rubutun hannu ko jama'a sun kai guda tara, ada wahida, in ba nuska ƙwaya ɗaya ba rak, wa hiya ihda nusakh az-zahiriyya, wadda take da rakami na 3028. A ita ce kawai a bugun a rubutun hannu aka ga wannan ibara, amma a cikin sauran guda ainihin tara gaba ɗaya to ba a ainihin samu wannan ibara ba. Kun ga wannan ke tabbatar da cewa to akwai magana kenan, domin dama a ka'idar littafi in za a haƙaƙa shi, za a koma a dubi rubutun shi na hannu wanda shi ake so ya zama madogara. Sannan jimun, anna tilmiza Shaykh al-Islam Ibn Abdul Hadi, wallazi kanat wafatuhu qariban min wafati shaykhihi ama 44 wa 800 hijriya, saqa juz'an min al-Hamawiyya fi kitabihi al-Uqud ad-Durriya wa lam yadhkur hadhihi al-ibara. Yace kuma daga cikin dalilan da ke ƙara ƙarfin haka, akwai ɗalibin Ibn Taymiyya wanda yana ba da muhimmanci game da tarihin Ibn Taymiyya, kuma ya ba da muhimmanci ƙwarai da gaske game da tarihin wannan littafin da gwagwarmayar wannan littafin, wanda har ya ɗibo ɓangare mai yawa ma daga cikin ainihin wannan littafin ya saka ainihin a cikin littafin shi, daga cikin shafi na 67 zuwa shafi na 90 da ainihin huɗu. Wannan littafin, ba ku manta ba, yana daga cikin littafan da jiya muka zo da su ainihin wato dangane da tarihin Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, Al-Uqud Durriya fi Manaqib Sheikhul Islam Ibn Taymiyya, na ainihin wato al-Imamu Abi Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Hadi ad-Dimashqi as-Salihi al-mutawaffa sanata 44, anan sai sa ainihin wa 700, anan kuma sai sa wa 800. Wa 700 din da nake ganin shine zai zama daidai insha Allah ta'ala. Wannan ainihin a cikin wannan littafin jiya da muka kawo, to ya kawo wannan ɓangaren na littafin, amma san ba a ji ya ambaci wannan kalmar ba. Kuma almajirin mai littafin ne wanda in ba ku manta ba, su aka karantar da littafin, su suka ga gwagwarmaya, ya ba da labari a jiya yadda muka ji na irin ɗauki ba daɗin da ma aka shiga da fita wuraren ainihin alƙalai da sauransu. Wannan kun ji dalilin da malam ya ƙara ya. To ashe na ma yi tsallake wajen karanto ainihin dalilan. Wato bayan da ya kawo awwalan, sai kawo saniyan ba hunaka nusakh hindiya, yace akwai kuma wasu nuskoki na ƙasar Indiya, wato kwafi na ƙasar Indiya hajariya, wanda bugun dutse ne. Sai wani lokaci zan kawo muku misalin bugun dutse, za ku gani insha Allah. Za ga kamar rubutun hannu ne, amma kuma ainihin wato da abin nan aka da inji ake ainihin printing ɗin shi daga ƙarshe, ko kuma suna gurza shi ne a zamanin da da ainihin wato fasaha ta duwatsu. Daga cikin misalan bugun dutse su ne irin littattafanmu na ƙasar Hausa nan na su Ɗan Fodiyo. Za ku ga asali da hannu ne za a je a kakkarta, amma a dutse za a karta a haka a je ainihin a ta bugawa a kan takarda ana abin nan. Bugu ne dai mai wahala. To irin wannan bugu na wannan littafi tubi'at qadiman qabla nahwin min mi'ati sana, an buga shi ainihin kusan shekara 100 da ta gabata. Wudi'at hadhihi al-ibara, sai aka samu wannan magana, wannan jumlar da ake gwagwarmaya a kanta, ta'alikan fil hamishi, an makala ta ne kawai a gefen littafin, a ƙasa, a hamishi, a hashiya, ina fata an gane. Walam tudkhal fi sulbi kalami sheikh, ba a saka ta a cikin asalin magana Ibnu Taymiyya ba. Kun ga magana da nake faɗi kenan. Yanzu kun ga wannan na daga dalilan da ke ƙarfafa akan cewa me yiwa wani ne yayi ta'aliki ya sa ta, cewa ko da yake wannan maganar da wani malami ne daga cikin malamai ya yi ta, to da sai a ce za ta iya ɗaukar ainihin wata ma'ana sahihiya. Kawai wani sai ya kimo kalma kawai sai saka ta a ciki, ko dai da rafkannuwa, ko da ganin cewa ta dace a saka ta, ko kuma ya yi ta ne da gangan, saboda littafan malaman salaf da dama sun taɓa samun kansu a hannun makiya daga cikin 'yan bid'a, daga cikin ainihin orientalist turawa waɗanda suka zo suka mamaye ainihin ƙasashen musulunci, suka kwashe ainihin littattafanmu. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To sa'an nan sai kuma ya kawo wannan ainihin dalili na tabbatar da cewa Ibnu Abdulhadi, wanda ya ba da muhimmanci game da tarihin littafin da tarihin Ibnu Taimiyya, wanda rasuwar shi kusan lokaci guda dab da dab da ainihin ta malamin shi, ya tabbatar ainihin da wannan nuska a cikin littafin shi, amma bai ambaci wannan ibara ba. Babu wannan magana a cikin littafin shi, wanda su ne ɗaliban kuwa. Sannan dalun daga cikin dalilai da malamin ya tabbatar, wanda yake shine na ƙarshe anan, yace anna hadhihi al-ibarata batilatun fi ma'anaha, yace ita wannan ibaran ma to tana da mummunar ma'ana, wa qad takunu mudkhala, ta iya yiwuwa an shigar da ita ne li tawsighi maqulatin batila, dan ta bada damar a gina wata maganar banza a kanta. Duk ana iya yin haka, ina fata an gane, duk ana iya yin haka domin ainihin a abin nan. A yau masu kirkira hadisan ƙarya, hadisai batilai, mawdu'ai, ba su ne suka kirkiri ainihin wato tilkal gharani qulqula wa inna shafa'atahunna laturtaja, suka danganta cewa wai wannan ainihin wato kalmomi ne da shaidanu suka jefa annabi a cikin karatun Qur'ani ba? Subhanallah, Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Dan haka jama'a, gaskiya wannan kalmar, abin da nake so kowa ya samu biro, in ba fensir, in ma ba biro ba, a natsa ya ja layi ainihin a samanta, dalili akan cewa lallai akwai alamar tambaya akan wannan. Randa Allah maɗaukakin sarki ya sa ka samu ainihin damar zama ka yi wannan binciken, kai ma sai ka ƙara bincike a kai, domin wannan jan layi da za ka yi a sama shine yake nuna to akwai magana da yake nan. Ina fata an gane. Na'am.
Wannan magana tun da wala yajuzu aidan an yakuna
Na'am, ina dan zuwa kaɗan jama'a. Kuma kun ga wannan jama'a na daga cikin littattafan Ibnu Taymiyya da aka buga da dadewa, Majmu'atul Rasail al-Kubra. A cikin wannan ainihin nuska ana cewa at-Taba'atul Muniriya, an fi gaya musu wannan, haka ake siyan su yan kubul kubul, lokacin naira 30 mukan siye su guda biyu haka. To wannan an tattara littattafan Ibnu Taymiyya ne, manya-manyan rasa'il din irin waɗannan. Ina Fata an gane. Daga ciki wannan risala ta zo ta Ibnu Taimiyya, amma sam wannan kalmar a ciki bata zo ba. Wannan kalmar ta cewa ainihin wato a menene da daga wasu daga cikin malamai ne kaza kaza, gashi nan sai da ainihin a cikin wannan nuskar babu inda wannan ainihin maganar ta zo. Bari ku je in karanto yadda wurin yake. Ya ce min anna tariqata salafi aslam wa tariqata al-khalafi a'lam wa ahkam. Sai ce fa inna hadha al-qawla idza dabbarahu al-insan wajadahu fi ghayati al-jahala. Ka gani, babu wannan ainihin kalmar a ciki. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Gashi ya ce kama ya quluhu بعض الأغبياء ممن لم يقدر قدر السلف ولا بل ولا عرف الله ورسوله والمؤمنين به حقيقة المعرفة المعروف المأمور بها min anna tariqata salafi. Gashi nan dai haka. Saboda haka hatta a cikin wannan taba da aka fi sani da ainihin wato at-taba al-muniriyya ta Majmu'atur Rasail al-Kubra ibn Taymiya, juz'i guda biyu ne, gashi haka suke abin nan. Wannan bata zo ba gaskiya saboda Allah. Duk waɗannan na daga cikin abubuwan da suka ƙara ƙarfafa cewa gaskiya saboda Allah akwai matsala dangane da wannan ainihin wato nuska wadda ta zo a haka. Na malam, mece ce tambayar ka?
Magana Ibn Taymiyyah ko?
Wace?
Tun daga wannan.
Eh, wannan magana shi ce.
Aka duba kamar ma wannan sace kamar yana warware maganar da shi.
Ai ƙwarai da gaske, abin da take nuna ke. Ina fata an gane. Ina fata an gane. Bari akwai wani abu. Maganar, kun gane abin da yake so ya ce? Maganar tun da tun farkon ta Ibnu Taymiyya ce da ya ce wala yajuzu aidan ko an yakuna al-khalifuna a'lama min as-salifina kama yaquluhu ba'd al-aghbiya mimman lam yuqaddir qadra as-salaf بل ولا عرف الله ورسوله والمؤمنين به حقيقة المعرفة المأمور بها من أن طريقة السلف أعلم وطريقة الخلف أتم أسلم كو أعلم وأحكم. Wannan ainihin magana to kawo ta cewa kuma wa in kanat hadhihi al-ibaratu idza sadarat min ba'd al-ulama qad ya'ni biha ma'anan sahihan. Wannan ai akwai tanaqudin abin da ya gabata, akwai tufka da warwara. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To sai mu koma cikin karatun littafi insha Allah. Malam Ibnu Taymiyya, Allah ya gafarta mishi, ya ce fa inna ha'ula'il mubtadi'a alladhina yufaddiluna tariqata al-khalaf ala tariqati salaf إنما أوتوا من حيث ظنوا أن طريقة السلف هي مجرد الإيمان بألفاظ القرآن والحديث. Yace lallai dai ka sani da cewa su waɗannan 'yan bid'a alladhina yufaddiluna tariqata al-khalaf ala tariqati salafi, waɗanda ke fifita hanyar malama, hanyar 'yan baya a bisa hanyar malaman farko, innama utu min haythu zannu, wannan ainihin wato hallaka ta zo musu ne ta yadda suka zaci cewa anna tariqata salafi hiya mujarradul imani bi alfazil qur'ani wal hadith. Kun ji asalin dalilin batansu, dalilin kuskurensu na fifita hanyar khalaf akan hanyar salaf ita ce me? Su abin da suka fahimta kuma sai suka yi gini akan wannan fahimta ita ce cewa ita hanyar salaf dangane da imani da ilimi, ba wani abu na ilimi, ba wani abu na imani, sai dai yadda kadai da lafuzan Alkur'ani da hadisi, min ghairi fiqhin lidhalika, ba tare da fahimta haka ba. Har yanzu, har yanzu yan bid'a suna zargin malaman hadisi da wannan. Sai a ce wai su Bin Baz, su Uthaymin, su Albani wai ba sa fahimtar ainihin implication, ba sa fahimtar ma'anonin kalmomi, wai kawai suna ɗora mutane ne akan ku yi imani da haka. To da dan girman Allah, aka ce waɗannan al'ajillatul fuqaha al'ulama arrasikhuna fil ilmi, aka ce waɗannan ba sa fahimta. Bin Baz a ce bai fahimci aƙida ba, Usaimin bai fahimci aƙida ba, Nasiruddin Al-Albani bai fahimci aƙida ba, to wannan kam shikenan, sai kowa kuma ya koma gefe guda. Kar kai kar ma ka ce wani abu, don kamar A ce Abubakar a zamanin sahabbai, su Umar, su Uthman da su waɗancan mutakallimai suka ce ba su fahimci aƙida ba, kawai imani suka yi. To yanzu kai me ka isa ka ce? To da fahimtar waɗancan kake aiki, to kuma an ce su ma ba su fahimta ba, to an rushe ka kai ta sama da ƙasa. Ina fata an gane. Sai ke cewa wannan shine asalin matsalar da ta saka su a cikin wancan rikicin, shine wai su abin da suka ɗauka shine salaf ana gaya musu ne kawai Allahu fi sama sai su yadda, istawa alal arshi sai su yadda, aina Allahu, Allahu fi sama, kawai shikenan fa amanu bihi. Amma wai ba su fahimci a hakikanin ma'anar waɗannan ainihin hadisai ba. Wai bi manzilatil ummiyin alladhina qala fihim wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya. Wai sai su khalaf suke cewa ai su salaf a matsayin ummiyai suke, wato ummiyai su ne waɗanda ba su yi karatu ba, waɗanda dai kawai faɗa musu abubuwa ake kawai sai su yi fatan alheri sai su karɓi abin. Waɗannan da Allah yake cewa wa minhum ummiyuna, daga cikin ainihin wato Yahudawa akwai waɗanda suke ma ummiyai ne, jahilai ne, la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, ba su san komai na karatun da ke cikin littafi ba sai ainihin wato burace-burace da maganganu masu daɗi da ake faɗa musu. Wai sai su waɗannan khalaf mutakallimuna sai suka ce wai salaf su ma haka suke, matsayin ummiye suke, ba su da wata fahimta, kawai dai annabi yana faɗa musu ne suna yadda. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To wannan yana daga cikin ainihin wato wani sharri kuma wanda yake mai matuƙar girma ƙwarai da gaske, wanda ainihin suka faɗa ainihin a ciki. Allah ya kiyaye. A nan akwai wani ainihin wato ta'aliƙin wanda shi malam ainihin Tuwaijiri ya yi shi, a inda ya magana dangane da cewa zannu anna tariqata salaf hiya mujarradul imani bi alfazil Qur'an. Yace ishtaharat hadhihi al-maqula 'an al-mutakallimina. Wannan magana fa ta shahara daga cikin ainihin wato masu ilmul kalam. Wallazi hamalahum ala hadhihi al-maqula, abin da ya kai su ga ainihin faɗin wannan magana da yadda da ita, anna hadhihi al-usul wal qawa'id allati ibtada'uha, waɗannan ƙa'idoji da waɗannan tsare-tsare na usul da suka ƙirƙiro, wa yaz'umuna annaha min usulid dini, kuma suka riya cewa waɗannan daga cikin asalin su ne ƙa'idoji na tushen addini. Sai suka ce qad alimu anna sahabata lam yaquluha, su da kansu sun san cewa sahabbai ba su faɗi waɗannan ƙa'idojin ba. Wato bari ku ji asalin abin da ya faru. Da suka bi suka ƙirƙiro wasu ƙa'idoji, suka ce sai wanda ya san waɗannan ƙa'idojin sannan zai san tauhidi, wanda duk bai san waɗannan ƙa'idojin ba, ba zai san tauhidi ba. To da suka ƙirƙiro waɗannan ƙa'idoji, su kansu sun san cewa sahabbai ba su ainihin wato faɗi waɗannan ƙa'idojin ba. Walahum min almanzilati fi nufusin nasi ma la yumkin daf'uhu, sannan kuma sahabbai na da daraja a cikin zukatan mutane yadda ba za ka iya tunkuɗa wannan darajar ba. Wa qad akthara al-ulama min ahli sunnati qadiman wa hadithan fi radd alaiha. Dan haka malamai na ahli sunna tun da har zuwa yanzu sun yawaita yin raddi akan wannan kalma cewa sahabbai ba su da fahimta, sahabbai imani kaɗai suke da shi, sahabbai ba su san waɗannan ƙa'idoji na usul ba waɗanda sai da su ake sanin ainihin imani. To tunda sahabbai ba san su ba, ba san imani a haƙiƙanin shi ba. Wa tajhilu man qala biha wa tadlilihim, sannan malamai tun da da yanzu suna nuna duk wanda ya faɗi irin wannan magana lallai suna ainihin ce mishi jahili kuma suna ce da shi ɓatacce. Wa qad ashara ilaiha al-hafiz Ibn Hajar fi al-Fath. Ibn Hajar yayi ishara zuwa ga ainihin wannan kalma a cikin Fathul Bari, mujalladi na 13, shafi na 352. والزبيدي da al'allamatu Zabidi fi ittihafi sadatul muttaqin, a cikin mujalladi na 2, shafi na 112, sharhin Ihya Ulumuddin ne. Wal Baijuri, da kuma Baijuri a cikin sharhin na Jawharatu Tauhid, shafi na 91. Duk sun yi ishara zuwa ga ainihin wannan kalma, sa'an nan kuma da bayani akan haɗarin wannan kalma, domin akwai haɗari ka ce ai misali jama'a yanzu kamar bari ku ji, yanzu sai ka ce duk wanda bai san farillan sallah a sunnonin sallah kaza kaza ba, kamar magana nan da mai kawa'idi ya faɗi, wa man la ya'rifuha la ya'rifu shay'an fi dinillahi fa salatuhu batilatun. Kun san cewa wannan maganar a fikihu matsayin su da matsayin ta ɗaya da wannan?
Wannan magana ka tobara ce, domin ka ce wanda bai san waɗannan farillan sallah, sunnonin sallah, mustahabban sallah, makaruhan sallah, abubuwan da ke ɓata sallah, to bai san komai ba a cikin addinin Allah, kuma sallah shi ɓatacciya ce. To sahabbai ba san su ba, Imam Malik ba bai san su ba, illa ya zama dai suna nufin ma'anoninsu, tare da cewa ko da ma'anonin suke nufi, wannan shirme ne, domin wancan musu salatuhu, mutumin nan da ya zo yana ɓatacciyar sallah, Annabi ya koya mishi. Ai malamai sun tabbatar da cewa idan mutumin da ba shi da ilimi ya koyi sallah a hannun malami, ya je ya sallah kamar yadda malamin ya nuna mishi a bisa babi na inganci ko rashin inganci, to sallah shi ta inganta, don ya yi ta a bisa yadda malami ya koya mishi. To in aka ce mishi me matsayin kaza, ya ce bai sani ba. Kaza sunna ne ko mustahabi, ya ce bai sani ba. To a ƙarƙashin waccan magana ta qawaidi, fa la ya'rifu shay'an fa fi dinillahi, a cikin addinin Allah bai san komai ba, fa salatuhu batilatu. Wannan magana a babin fiqh irin su ɗaya da wannan magana a cikin ainihin babin tauhidi, jama'a, cewa waɗannan ƙa'idoji na ilimi na falsafa na ilmul kalam, waɗanda su Razi da su Ibnu Farak da su Ghazali da su Ibnu Farabi da su Ibnu Sina da duk waɗannan mutane da suka shiga cikin ruɗani da hayaniya, waɗannan ƙa'idoji duk wanda bai san su ba, to bai san ainihin wato addini ba. To sahabbai ba su san su ba. To za su ji tsoron su ce aiko sahabbai don haka jahilai ne, su faɗi munanan kalmomi. Sai suka yi hikima, sai suka fake da cewa hanyar sahabbai ita tafi zaman lafiya, don ita mujarradin imani ce da yadda, amma hanyar 'yan baya daga cikin mutakallimuna ita kuma ita ce tafi hikima, tafi ilimi, tafi bayani. Duk wannan ainihin wato sharri ne. Mene? Ko da tsoratarwa ce, amma kuma ai mecece ma'anar kalmar take bayuwa zuwa gare ta? Ai akwai abin da zai zama tsoratarwa ne kake yi, kamar yaro ne yanzu ka ce mishi, "Kai, ga zaki nan, ga zaki nan." Lallai tsoratar da shi kake yi, shiru ko ba, amma a wurin Allah kai makaryaci ne. Saboda hadisi ya tabbata, wata mata ta nuna wa yaro abu haka, "Zo, zo," sai ta miƙa mishi, sai ya karɓa. Sai Annabi ya ce, "Allah ya soki." Ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ai da baki bashi ba, da an rubuta ki a wurin Allah ke makaryaciya ce." Sai ta ce, "Yanzu har ƙarya da muke wa yaro, ya zo za a kama shi a mishi wanka in ya gudu ɗin nan haka?" Ce, "Eh, ƙarya ce, za kuma rubuta ki makaryaciya a wurin Allah." Saboda haka abin da suke nufi shine mai tsoratarwa ko? To amma a daidai wannan lokacin kuma kalmar ta haifar da wani dameji. Kamar yanzu masu bin Tijjaniya ne da suke nuna cewa wanda ainihin a amaro allazina lam yaqra'u salatul fati zahabat majjanan, duk wanda bai karanta salatul fati ba, rayuwar shi ta tafi a banza. To yanzu Annabi bai karanta ba, sahabbai ba su karanta ba, tabi'ai ba su karanta ba, tabi'u tabi'i ba su karanta ba, su Imam Maliku duk ba su karanta ba. To yanzu duk waɗannan a amaruhum zahabat majjanan. To akwai kalmar da zaka faɗe ta, kai ba abin da kake nufi kenan ba, amma kuma sai ka ga shi wanda kake faɗe, saboda ya fi ka fasaha da fahimta, sai ce maka, "Kai, ban yadda da wannan kalmar ba." Kamar ka haɗu da mutum ka ce, "A wane, ya ubanka? Bai da lafiya ne?" Madadin ka ce, "A wane, ya mahaifinka?" Sai ka ce, "A wane, ya ubanka?" Kaga kai abin da kake nufi, saboda baka goge da Hausa ba, gaskiya ne, uba ne. To amma yadda ka kawo kalmar fa ta haifar da wata barna kuma wadda har za ta hana a